Assalamu alaikum. 'Yan uwa mazauna Zaleta, muna gaida ku, muna muku fatan alheri. Yau muna 3 da watan 6, 2026. Ga bidiyo na saƙo da za mu ba ku bisa abin da hukuma sun ka shaida mana a faɗa ma al'umma. Da farko dai zan gabatar da kaina, ni da Zahiru Aliyu, délégué Zaleta. To, iko hukuma na Zaleta su yi kiran bisa abubuwa wanda ake ta yi ga su nan bisa net, bisa komi na harkan kame-kame wannan. To, mun zo dai, alhamdulillahi, mun zo mun samu mun zamna da su. Su kam sai da sun kai mana tambayoyi, muna labari, mun ce muna labari, duk abubuwan da aka yi muna labari. To sun ce yanzu dai abin da su suke so kawai Zaleta, sun ce su kawai ba su son mutane, suna son mutane. Amma duka wanga abun daga talakawa ne tashi. Kun ga abu ya zauna ta talakawa kenan, sannu sannu abin ya girma ba san da zai tsaya ba. Amma akwai dokokin da su iko sun ce za a bi, idan aka bi su kuma Allah zai kawo sauƙin lamarin. To shine za mu faɗa muku dokoki, abin da ya kamata 'yan uwa kowa ya ɗauka ya nazari da abin da an faɗa mashi aikata haka nan. Bisa mutum kana aiki ka sauko da wurin aikinka, ka zo gida ƙarfe 10, ka tsaya cikin gida ka raba kanka da yawo, kai kwance ka sai kawai gobe da safe ƙarfe 6, 6 da rabi, 7 ka fita zuwa wurin aikinka. Wannan doka ta farko. Doka ta biyu, duk anguwar da kake cikin Zalletan, a cikin Zalletan duk anguwar da kake akwai poste de police, akwai gidan 'yan sanda Max. Za ka taya da hotonka guda biyu da carte consulaire, carte consulaire ga ta nan, takardar ka ta Niger, carte consulaire. Za ka taya da ita da hoton guda biyu a yi tashijin, a rubuta ka sunanka da su bayanai naka duk dai a rubuta. A tambaye ka sunan mai gidan naka wanda kuke gidan shi ko mai wanda kake ma aiki, a rubuta, a ɗauki lambobi a aji. Saboda mi sun ce ake haka nan? Saboda ko da an yi kamu, ko da an yi kamu kenan mutum shi a tashijin za a sallama shi ta zuwa aikin shi, shi na da mai gida shi ta zuwa aikin nashi. Sannan na uku, sun ce kawai zahamar da ake yi mutane, kaga mutum 10, mutum shidda ana ga haɗuwa wuri guda, ko na cikin kasuwa a gama kai mutane suna da yawa. Sun ce wannan mummunuwa ne, ba su san shi, wannan a daina shi. Kuma ko da mutane kuma suna cikin gida, kawai a buɗe manduma music, maƙwabta suna ji, suna iya kan ƙara. Kenan idan sun ka kai ƙara iko ba su aikata wani abu, su ma'aikata maƙwabta suna iya aikatawa ko su zo su yi fushi da ikon. Kenan duka wannan abu ne mai zuwa mai daga kawo fitina, ana son duk kowa da ya shi hankali da wannan abin. Sannan na huɗu, sun ka ce duk kowa inda yake in hita maza shi, misali za ka je shago ka so kaya ko ka yi wani abin ga, ki zamanto takarda taka tana ga jikinka. Ga ka fita baka da takarda ko Allah kiyaye ka fita, ai, hatsari gamu ka gamu da iko ka ce ka bar takarda gida. Kaga wannan duka shina iya kawo matsala. Sannan mun kai musu tambayoyi mun ce to yanzu, kawai cikin gidaje da mutane za su zama cikin gidaje marata komi na Allah ne. Ki zamanto wani a samu wani rashin lafiya ko wani matsala cikin gida kuma an hana hita har zuwa ƙarfe 6 da kun ce, sun ce a wannan shi ku ne za ku juya da ku da mutanen naku. Tunda ku ba mutanen naku lambobi gaba ɗaya ko ina, duk inda kuka abin da ya faru a kirawo ku. Komi dare idan an kira ku kuma ku kirawo mu, a kira mudiriya. Kenan mudiriya su za su inda kawai misali ni nake, suna iya turo mota har wuri na mu je wancan marashi lahiya a gane shi, a doki ɗan abin a kai shi likita na a doke shi a kai shi likita ko a kwanta shi. Kuma in wani matsala na samu a zo ga wurin a gani. Kuma sannan su yi zancen bisa shabab wannan, kawai tufafi irin da shabab ga sa suna ta kawai mutum za ka sa wando sai ga dai wando ya sauka ga jikin mutum dai abin da yi sai hamdala. Duka wannan su yi magana bisa wannan, da kuma wannan aske-aske wannan da ake yi, duka su yi wannan magana sun ce a kare. Sun ka ce kuma akwai masu hawa TikTok suna shiga kawai magana ta ƙasar ga, kai ba ɗan ƙasa ba kana shiga magana ƙasar ga. Sun ka ce kawai misali za su bibiya In kawai misali cikin Zalleta shi mutumin za su kama shi, wannan bisa doka ce wannan, su hukunta shi yadda abin da ya kamata. Ko ko a ta ana biki a zuma haka, ana wasa, ana zuba kuɗi, ana taka kuɗi, sun ci kenan wannan an bata kuɗaɗe na ƙasar nasu. Sun ce duka wannan abin ba su da azuma duka, sun kace ba su wannan a bari. Suna ya kama mutum, inda ya faza kai ka kira mutanen ka a zauna a ci abinci a waci, banda wani kaɗe-kaɗe, wannan ba su son shi. To shine dai bayanai abin da dai sun kai mana bisa al'umma kenan mu faɗa mu kenan. Ko jiya shi ma ya ƙara tura ma 'yan uwa, abin ya yi gaba, kowa ya samu labari a Zalletan fa. Tunda su dai sun nuna wai ba su son mutane, suna son zaman lafiya da mutane. Kuma sai da sun kai mana magana sun kace kun taɓa gani a cikin Zalletan gidan da an ka zo an ka kama mutum 10 ko 15 a yi rafin wannan? Ba mu gani, mun ce ba mu gani ba. Sun ce su gidaje ba su shiga gidaje in dai ba niya ba ta ba su izinin su shiga gidaje ba. Shi ne ce dan Allah kowa ya zauna lafiya. In an ce an yi motsi akwai wani abu inda kake mutum ka laɓe har abin ya huce ka fita. Shi ne dai bakin dai bayani dai abin da dai mun ka da gare su. Mun ka ballaga ma safara, safara kuma sun ce ma mu ballaga ma yan uwa gaba ɗaya. Bisa kuma masu fasfor wajen tashijin suna iya tashan zuwa Z, can ne suna su kuma mun kana fasfor da duful sai ka je can zuwa Z, can ne za ka je ba kawai a carte consulaire, carte consulaire a Marx za ka yi shi. Shi ne dai ƙarshen dai bayanin nawa. Yanzu don ba da lamba nawa: 090 016 82 79. Kuma akwai madar guda: 090 905 13 89. Insha Allah a ga wanda yi ta roƙon Allah, Allah ka zaman lafiya, Allah ba kowa zaman lafiya. Ina gaida ku nan, fata alheri.